Bidiyon mu zai yi bayani ne akan wani application mai ɗauke da wasu sirrika wanda duk mai waya Android ya kamata a ce ya ɗauko shi a Play Store. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallon wannan channel tamu mai albarka, ina muna barka da warhaka. Kamar yadda kuka ji a baya, na ce za mu kawo wani application mai matuƙar amfani da muhimmanci wanda za ka canza duk wani application na cikin wayarka, ka canza mishi hoto ko kuma ka canza mishi suna. Misali yanzu, kamar yanzu misali cikin wannan kun ga dai ƙaramar waya ce, amma ga applications na kuna gani. Misali wannan messages in, yanzu idan ina so in canza message ɗin nan yanda ya hito da icon nashi, so zan iya in canza icon nan da suka fito da shi in sa mai wani hoto wanda nake so. Misali zan iya sa hoto na, zan iya sa hoton tabarma, zan iya sa hoton makulli, ko wani irin hoto na ga dama cikin gallery ɗina zan ɗauko shi in saka. Sannan sunan da suka rubuta message zan iya canza shi in sa sunan wani wanda nake so, ko sunan budurwata ko sunana ko sunan wani abu dai wanda zan kawar da hankalin duk wani wanda ɗauki wayata da zumman ya shiga cikin wani application nawa wanda ya san ina aje sirrika na a ciki. So wannan application na tabbata zai yi matuƙar ba da ma'ana wanda duk wanda ya kalli wannan bidiyon na tabbata insha Allah zai ƙoƙari ya je Play Store ya ɗauko shi. Don Allah idan ka fara kallon wannan bidiyon, ka yi ƙoƙari ka ƙare kallon shi har ƙarshe domin ka ga yadda ake yin abun daki-daki. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like, sai kuma ku yi share ga ƴan uwa da abokan arziki domin su gani su amfana. Kar ku manta da danna alamar ƙararrawa domin idan mun saki sabbin bidiyo ana sanar da ku. Sunana Fatihu na kowa, mu je cikin bidiyo. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji na ce zan kawo wannan application ɗin, shine yanzu misali idan ka ɗauko wayanka Android ne ko kuma iPhone, za ka zo cikin Android, za ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga Play Store, kun ga ga Play Store ɗinmu nan mun shigo. So nan gurin da aka rubuta search ɗin nan, nan gurin mutum zai je ya danna a kai ya yi searching ɗin abin da ake ce ma Apex Launcher. Kun ga ta can ma na fara rubuta kawai sai ga ta ta taho. Apex Launcher. Ga ta nan, ga ta nan gurin. Mai kamar alamar gida ɗin nan. So idan na danna za ta bayyana. So in kun lura ga ainihin wannan icon na wannan application, Apex Launcher, Customize, Secure and Efficient. So wannan abin da nake so ku fahimta shine idan ka je ɗauko shi, so dole ka lura wani irin icon ke gare shi. To kun ga ga irin icon da adda wannan application ɗin. So za ka jawo ƙasa ƙasa ka duba ka ga yaya tsarin ta yake, ya girman ta yake. Kun ga duka duka mutum ɗan shekara 3, sama da 3, duk wanda yake ɗan shekara 3 zai iya ɗauko wannan application ɗin. Sannan kuma sama da mutum miliyan 10 suka ɗauko shi. Kun ga shi nan 10M plus downloads. Wato sama da mutum miliyan 10 suka ɗauko suka yi downloading ɗin wannan application ɗin. So idan ka zo nan kana ta karantawa, wannan duk wani tsarin ta ne a nan gurin. Sai kuma nan gurin da aka rubuta rating and reviews, wa'inda suka yi rating ɗinta, kamar wa'inda suka ɗan bata ƙwarin gwiwa a kai. Shin wannan application ɗin babba ne ko kuwa? In kun lura ga 1 star, ga 2 star, ga 3 star, ga 4 star, wa'inda suka bata 5 star sun yi yawa bisa ga wa'inda suka bata sauran stars ɗin nan. So wannan shine kaɗan daga cikin yadda mutum zai gane application ɗin na ƙwarai ne ko kuwa ba na ƙwarai ba ne. So idan ka zo nan gurin za ka ga sun danna maka install. So in ka danna install, nan ne za ka installing ɗinta ya shigo cikin account ɗinka na wayanka. So ni na riga na yi downloading ɗinta, na installing ɗinta ta shigo min. So kawai abin da zan yi in danna nan gurin da suka ce min open. Kai ma idan ka je ɗaukowa ka danna install, so kawai za ta buɗe maka, da ta ƙare maka za ka ga haka, nan gurin ka ga uninstall, nan gurin ka ga open. To abin da kawai za ka yi sai ka danna open domin ya kai ka cikin wannan application ɗin direct. Kamar yadda kuka gani nan, abu na farko abin da zai nuna mana shine choose your drawer style. Ma'ana wai idan kana son ka yi choosing, ka zaɓi yanda kake son wa'annan applications ɗinka su riƙa zuwa. Su Su rinka zuwa vertical ne ko kuma horizontal, kamar tsatsaye haka kake son su ko kuma kwance-kwance, shine ko ka using ɗinta as in vertical ko kuma horizontal. So in ka ga dama kuma nan gurin zaka danna skip, babu ruwanka da ka zaɓe shi. To bari ni in danna wannan na farkon da suka rubuta vertical. In na biyu zan danna, dole nan na biyun zan danna. Kun ga yadda horizontal yake gefe da gefe. In na danna vertical, haka tsaye zan ja shi. So bari in zaɓi vertical, sai in zo nan gurin da suka rubuta next na ƙasan nan, sai in zo in danna next. To ina danna next, ga wani abu sun nuno min kuma again. In na ga dama in danna skip in wuce shi, amma ya kamata in muku bayanin menene shi. Gashi nan sun rubuta "Set your home screen layout". Kamar ina son row ɗin nan, wayannan applications ɗin da a tsaye da wayanda aka kwance, yaya tsawon su nake son su kasance? In kun lura, wannan na wayanda suke tsaye ɗin nan ƙwara biyar ne, wayannan ma da suke kwance ƙwara biyar kenan, ma'ana row biyar, columns guda biyar. In kun lura, nan ma da suka rubuta rows sun rubuta ƙwara biyar. To wayanda annan su ne rows, nan columns shi kuma su ma sun rubuta mana ƙwara biyar. Wayannan da a tsaye su ne columns. So idan ba na son su kasance biyar biyar, zan kila in ce a ina so rows mu su kasance ƙwara shida. Kun gani, idan na danna na ja shi haka ya ƙara tsawo, idan kuma na ja shi baya ya rage. In kun lura, gashi na ce rows ina son su kasance only ƙwara huɗu. In kun lura, ga rows 1, 2, 3, 4. So wannan shine tsarin. In kuma columns ina son su kai ƙwara shida, zan ƙara jan shi. In kun lura, nan na ɗaya, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na shida, ga na bakwai. So wanda duk ya yi maka haka za ka yi shi, ya danganta ga yadda kake son tsari. In kuma baka son kai setting ɗin shi a yanzu, za ka zo nan gurin ka danna skip domin ka wuce wurin, sai da baya sai ka zo ka yi. So bayan na yi wannan, sai in danna nan gurin da suka rubuta next. Sai kuma abin da ya shafi yadda za ka rinka jawo su nan, kamar yadda suka ce "Set your home screen transitions", yadda za ka rinka jawo su. Shin kana son idan ka danna na ɗan nan, wato tablet, za ka ja shi kamar yana cikin table haka. Idan kuma ka danna na biyu, kun ga yadda ya kasance, na uku gashi, na huɗu. So in ba ka ma so, za ka danna skip. In kuma ka bar shi na farko, ma'ana none, baka zaɓi kowane ba, yanda ya fito haka zai je. Then sai in zo in danna next. In na danna next, ga abin da ya nuno min nan. So Apex Launcher ta riga ta setu yanzu. Kawai sai in zo nan in danna nan gurin na sama inda suka danna min skip, sai in zo in danna skip. Bayan na danna skip, nan gurin again sun sake ce min "Subscribe now will unlock a 3 day free trial". So zan ɗaya ƙyale nan gurin, in zo in danna skip wannan na farkon, sai in sake danna skip a nan gurin. Bayan na danna skip, yana processing. To kamar yadda kuke gani, sun sa talla saboda application ɗin ba na kuɗi ba ne. Sai in zo in danna cancel. So bayan nan kun ga sun ce min "You are all set", ma'ana na ƙara setting ɗin komi. Kawai sai in zo ƙasa inda suka rubuta min home screen ɗin nan, in danna home screen. Ina danna shi, bari ku ga abin da zai buɗe min. So kun ga, ga su applications ina sun nuna min, sun ce in yi selecting a home app. Shin ina son application ɗina su kasance a matsayin launcher da take tun farko, ko kuwa a'a zan using da wannan application ɗin na ɗauko, ma'ana launcher nan da na ɗauko? Kawai sai in danna wannan na biyun, Apex Launcher ɗin na wadda na ɗauko, sai in sa ta as always, ma'ana koyaushe ta kasance a ciki. So nan shi kuma ba a kunna ta ba, sai ka zo nan ka ce try nan gurin, sai in danna in ce try. Nan kun ga sun sake nuna min, sai ka danna Apex Launcher, sai ka danna always. Daga nan shikenan, ya ka ƙara setting ɗin kominka. Kawai in kun lura, ga applications ɗina nan, ga sauransu. Idan na zo nan gurin, ga sauran applications ɗina. So in na ja haka, ga applications ɗina sun shigo nan. Abin da nake so ku fahimta, misali ina so wannan shine gallery ɗina. To ƙila idan na ba wani abokina wayata, zai shiga gallery ɗina ya ga hotunan da na ajiye wanda bana son a gani, ko kuma ya yi min wani bincike, ko ya goge min wani abu. So kawai zan zo in danne kan wannan application ɗin. Idan na danne shi, zan zo nan gurin da suka rubuta min edit nan na farkon. Idan na danna shi, kun ga nan ya nuna min gallery, ya nuna min sunan da wannan application ya hito da shi tun farko. So kun ga ya baka damar ka cire wannan sunan idan kana so. Misali, bari in cire shi, sai in sa sunan da nake so. Bari in sa misali in ce Fatihu na kowa. Kun ga idan na danna, in ina so kawai sunan zan canza.
Zan danna save kawai. Idan na danna save, sai in jawo haka. So sai in je in nemo ina ne wannan gallery ɗina yake. In kun lura, ga gallery ɗina nan. Da farko gallery a sunan shi, amma yanzu da na canza ya koma Fatihu Na Kowa kamar yadda na so shi. So in kuma ina son in cire mishi wannan icon nashi, in dan min in wani an shi wayata zai gane cewa wannan gallery ne kawai, suna aka canza mai. Sai in danne shi again, in jawo in yo sama nan gurin da suka rubuta inda na danna na farko, sai in saka. Nan gurin in na danna icon ɗin nan, zai nuna min nan gurin in yi selecting ɗin select picture, ma'ana in je cikin account ɗina na gallery in ɗauko wani hoto wanda nake so kawai in aza a matsayin shi ne application ɗin gallery ɗina. Sai in danna akai. Idan na danna, zai kai ni cikin gallery ɗina, ko in ce files, wanda zan yi selecting. Misali, ga abubuwan da ya nuna min. Za ka je ka nemo duk wanda kake so. In ma ba ka ga wanda kake so ba, ka zo ka je can ciki domin ka ɗauko wayannan wani hoto wanda kake so. Yanzu misali, idan ya buɗe min, maybe a ce ina son in ɗauko wani hoto cikin nan gurin, sai in ce bari in mai da shi a misali, bari in ɗauki wannan, in ce wannan nake so. In kun lura, da can hoton gallery yake da shi, amma yanzu na cire shi na sa wani. In hotonka ma kake son ka aza, za ka aza hotonka. So kawai ina cewa wannan icon ya yi min, sai yanzu nan gurin in danna save. So shikenan, wannan gallery ɗin ya canzu. In na ja na je can inda wannan gallery ɗin yake, zan ga cewa babu wannan icon na gallery. Shikenan, ya canzu, kuma sunan gallery ɗin ya canzu ya koma sunan Fatihu Na Kowa, ko kuma sunan da ka samai, kuma ya canzu daga wancan icon nashi na asali ya koma icon ɗin da ka sami shi. Fatar kun fahimce ni, kuma Ubangiji Allah ya ƙara jagora, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Sunana Fatihu Na Kowa. Kar ku manta da alamar subscribe, ku danna mana subscribe, kuma ku danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ku. Ta haka ne za mu sanin cewa irin wannan bidiyon kuna buƙatar su ko ba ku da buƙatar su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.